Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Jama'ar Najeriya, mu taru mu zauna lafiya 'yan ƙasa.
Matar Nasir Idris Ƙaura, matan jihar mu kin musu gata.
Babban goro sai magogin ƙarfe.
Uwar gida sarautar mata.
Mu ba Ma yin kiɗa guda har safe.
Zainabu Nasare 'yan
Duk wani mai tasa dole ya san tsife.
Uwar gida sarautar mata.
Ba ta gabanki yanzu sai dai baya.
Zainabu Nasare.
Uwar gida ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Hajiya Zainab Nasare, Gimbiyar Kardi, Jarumar Kalgo, Gwaggon Mungadi, na yi wa dukkanin al'ummar jihar Kebbi da kewaye, mazansu da matansu, murnar cikar Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Akan haka ne, domin nuna tausayi, jin ƙai, taimako, ƙarfafa zumunci, karramawa ga al'umma da suke wurare daban-daban, wakiliyar Sarkin Gabas na Gwandu, garkuwar matan Danko, wato Hajiya Zainab Nasare, ta ziyarci wurare kamar haka: Sabon gidan gyara hali da ke nan cikin garin Birnin Kebbi, makarantar masu buƙata ta musamman, wato kurame, makafi da guragu, inda ta ƙarfafa musu akan sana'o'in hannu da suke koyo domin dogara ga kai. Kana su ji a ransu cewa wannan gwamnati na tare da su 100% kamar yadda za ku gani kamar haka.
I wish to give the mic to Abdullahi Abubakar, who will be addressing us now.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muka yi Allah ka sanya mai albarka, kuma ayyukan alkhairi za a gabatar, Allah ta'ala ka amsa. Ayyukan alkhairi da mai girma Excellency First Lady take aikatawa a cikin jihar Kebbi, Allah ta'ala ka amsa mata baki ɗaya, kuma Allah ka sa a yi taro lahiya, kare lahiya, ita da tawaga ta su koma gida lahiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Zan yi amfani da wannan dama insha Allah, kuma yadda aka sani cewa ba da umarni. Bayan haka, kacokan shi wannan gidan makaranta ne, kamar yadda ya riga ya gabata, ba sai na dogon jawabi ba. Mun kai lokaci bayan lokaci ana jin sauke Alkur'ani da walimomi da sauran ayyukan alkhairi da ake aikatawa. Don haka shi yasa nake son amfani da wannan dama in gabatar da ɗaya daga cikin waɗanda suke zaune a cikin gidan gyara halinka ya buɗe mana karatu da Alkur'ani mai girma, littafin Allah, ko da ayoyi uku ne, sai a yi haƙuri a ɗan saurara. Insha Allah za mu kira wanda zai buɗe karatun, shine Bukhari Abubakar Jega, insha Allah.
His Excellency, matan Deputy Gwamna guda biyu, muna muku maraba a wannan garin. Najeriya da aka buki ta cika wasu shekaru da 'yanci, shi a dalilin wannan ziyara. To alhamdulillah, gaskiya Comrade Nasiru Kauran Gwandu, His Excellency Governor, hakika masoyan al'umma na, kuma mu mun gani. Alhamdulillahi, tun wannan gwamnati tana neman bisa hawa ɗarewa bisa karaga, Hajiya His Excellency Governor, the wife of Governor, take tare da mu, kuma bata ban mu ba. Ta taho nan an kai mata gayyatar bikin walimar Alkur'ani mai tsarki. Her Excellency da kanta ta shigo nan ta ce wannan ita ba gayyatar ta aka yi ba, ita adadai ta yi gayya don ɗiyanta na. Kuma alhamdulillahi mun shaida ɗiyanta na, tun daga masa ta buki da sauran abubuwan da ya kamata a basuwa duk ta bayar. Kuma muka koka mata da cewa muna da buƙatar uniform na makaranta, saboda nan wata institution ta musamman, kuma ta taimaka mana da isasshen uniform na masu jiran hukunci tare da waɗanda a ɗaurari domin su inganta iliminsu. To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya saka mata da alheri. Muna da makaranta tun daga primary school har university, ga ta can Ogun University, wurare na skill acquisition program. Her Excellency, muna da wurare na koyar da sana'a ta welder, carpenter, Car wash and tailoring dukkaninsu. Kuma muna buƙatar yadda kika taimaka kina sa hannunki don inganta samarin waje, mu ma nan waɗanda a taimaka a samu musu sana'a. So muna miƙa godiyanmu gare ki, Her Excellency. Ubangiji Allah shi miki kariya kuma shi tsare ki, shi inganta rayuwarki. Allah ya sa wannan alheri da kike mana ya zan sanadin shiga aljanna ki da sauran matan da suka yi miki rakiya gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Muna muku barka.
Program na gaba insha Allah shine zuwa ga wakili ko kuma wanda ke kula da gabatar da ita Her Excellency insha Allah. Amma kamin in mika, har yanzu a ɗan yi hankuri, akwai ɗan ƙarin bayani kaɗan. Wato wata dama ta ni nika kallo wadda ta musamman ta muka same ta wadda mu taɓa samun baya ba. Shi yasa kun samu dama shi shanya gari ne kawai. A kamar yadda aka yi waje aka sa mata makarantar Ƙur'ani da hadisi, Madrasatul Kitab wa Sunna, Sabon Gidan Gyara Halinka, Birnin Kebbi. Muka zauna aka ce to kowane cell a zaɓar malamansu da suka daɗe suna karatu. In aka karantashe su waje abin da ba su sani ba, in suka koma ciki ƙarhe 5, bayan duk masu zuwa ayyuka sun dawo, a zauna sai a fara karatun islamiyya zuwa ƙarhe 6. Akwai mai haruffa alifun ba'un, akwai kuma wanda ya shiga sura, akwai mai karatun hadisi, akwai mai karatun fiqh, bayanin hukuncin ibada da sauransu, ɗaya bayan ɗaya, daki daki haka akai. Sannu a hwaɗe a tashi, a hwaɗe a tashi, sai kaga wanda ga haruffa alifun ba'un basin mai arat ya ƙare, ya shiga sura har ya sauke Alƙur'ani mai girma. Don haka kai tsaye kowane ɗaki da kun ka sani yanzu matsayin islamiyya yake dini. Don haka lalle 100% muke yanzu haka muna buƙatar littafai, muna buƙatar ɗin waɗanga abubuwa da na faɗi, muna buƙatar kula lokaci bayan lokaci don a ƙarfafa abin su ji ana tare da su kamar yadda muka ga ke fara baki ja da baya ba. Muna fata Allah ya sa abin ya ɗore, kuma muna fata ki waiwayo don Allah cikin gudunmuwar da kika warewa ta musamman ga al'umma da nisan ana yi iya sani na ni dai ko na lisawa sai dai in lisawa in gaji in bari, saboda ina tare da coordinator na Nasari Initiative, Malam Rashid Bala. Duk abubuwan da aka yi mun sani a cikin malaman islamiyya da karantarwa, muna tura ɗalibanmu suna yi. Don haka wannan abin yana da tasiri. Don Allah muna roƙo ki waiwayo mu islamiyya, kike karrama take bata gudunmuwa, kulawa ta musamman wanda zai sa mu samu natsuwa a buɗe ɓangaren harda Alƙur'ani mai girma cikin gidan ga. Mun yi ta ƙoƙarin mu buɗe ɓangaren harda Alƙur'ani, in aka fara aka fara abin babu natsuwa sai a hankali. Harda Alƙur'ani na son kuma hafizin Ƙur'ani. Don Allah ko a kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ranar alkiyama in hafizin Ƙur'ani zai shiga aljanna, Allah ta'ala zai ce mai karanta ka taka daraja aljanna. In ka ja aya guda a sauko ma lifta ta farko, inda har da ka ta ƙare can ne aljannar ka. Malam mai Shaɗibi ya ce to duk wanda ya ba da gudunmuwa ga mutum guda ya hada Alkur'ani na kiyama har sarauta za a yi mai. Don haka muna fatan wagga falalar ki same ta, ki walƙato ki ba mu wannan gudunmuwa ta musamman. Allah ya saka da alkhairi. Sannan a ƙarshe kamin miƙa abin magana hawa yau, akwai masallacinmu na juma'a gashi nan, saboda mu wata gayya muke ta musamman, wata duniya ta annan. Don haka muna da masallacin juma'a, amma masallacin nan ya yi shekara 15 ba a canja komi ba, in ba kafet aka yi walima wani karo aka sa kafet ba. Yanzu haka sili ne ya zazzago, fankoki ne sun bar aiki, akwai inda ma babu fanka kwata-kwata. Ba mu da membari irin wanga, kuma masallacin juma'a ya wajaba a shari'a a samu membari. Ga abubuwa bugu da ƙari, mun samu gudunmuwa ta kayan sifiku, SSG Alhaji Yakubu Bala Tafi da Allah saka mai da alkhairi. Yana hawa kujera muka kai mai kuka ran nan ran na estimate ana bashi yasa an ka kawo su cibi guda bai rage ba. Don haka aka samu sifikoki ana karatu, in an ka kira sallah daga nan har bayan barikin ga daga nan sai inda sauti ya tsaya lahiya lau. Amma muna ɗan da na kasu guda, injin mukan mu sun yi rauni. Wani lokaci ana kabbata sallah sai liman ya haka ya ruku'i sai da injin ya ɗauki. Wallahi jama'ar da ba za a samu waje ba kenan, har mutane sun fara wacewa saboda wannan matsala din. Haka muna roƙo dan ki yadda ki taimaka mana da injin, a taimaka mana da mana membari da kuma ɗan yanayi in so samu na ma in yana yiwa ki ɗan taka ba don da akwai uzuri ba, ki diba ga masallacin tako ɗaya zuwa uku zuwa huɗu zuwa biyar, sai ki ga yadda yake, ko za mu samu a samu gyara. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya taimaka, Allah ya biya muku bukatun ku na alkhairi na shiri mai su alkhairi ya biya. Assalamu alaikum.
My sister here, Hajiya Aisha Umar Katiba, Commissioner Women Affairs, PermSec, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. And sorry, the Deputy Controller na Prison Service ba. Assalamu alaikum. Your Excellency, please permit me to speak in Hausa, saboda na ga majority nan an fi jin Hausa. To a yau mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana, kuma mun gode da wannan tarbo da aka yi mana wannan wurin da aka amshe mu. To Her Excellency dai ba yau ta fara ba. Mata ce wadda ba ta gajiya da yin aikin alkhairi, ta je wurare da dama tun kafin a kafa gwamnati. Mun yawo da ita wurare, Allah ya saka miki da alkhairi. Wannan mutane da suke cikin wannan gidan yari, Allah ya sa zaman wannan wurin ya zamanto darasi a gare su, Allah kuma ya taimake su. Abin da kika kawo musu a wannan wurin, Allah ya sa abin da za su more ne, Allah kuma ya sa mishi albarka. Allah ya taimaki gwamnatin Najeriya, ya taimaki gwamnatin jihar Kebbi. Allah ya sa gwamnatin jihar Kebbi ta zamo abun alfahari a bakin Najeriya gaba ɗaya, ta zamo muna abun kwaikwayo. Allah ya taimake mu nan baki ɗaya, Allah shi tara mu a gidan aljanna Firdaus yadda ya tara mu a wannan wurin. Yadda kowa ya zo wannan wurin lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka miki da alkhairi. Well done. Allah ya taimaka, na gode.
Your Excellency Hajiya Zainab Nasare, Nasir Idris Kaura, Deputy Controller na Prison, my sister Hajiya Maryam Umar Tafida, Honorable Commissioner Education, Honorable Commissioner Women Affairs, mata SSG, da sauran mata da ke wurin nan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, Allah ya kawo mu wannan wurin yau don mu zo mu ziyarci 'yan uwanmu da ke nan. Insha Allah muna godiya da abin da ita Hajiya Madam take musu ƙoƙari a koyaushe aka zo hidima game da al'amuransu. Wayannan mutanen da ke wannan wurin, insha Allah muna roƙon Allah ya gyara halayensu, kuma abin da suka samu da karatun da suke samu a wurin nan ya zama gyara ga halayensu, su koma cikin iyalansu daga halaye na ƙwarai. Sannan kuma muna roƙon Allah ya ba mu iko na taimakawa mu ma sauran jama'a da ke wurin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Masu girma matan Deputy Gwamna da Deputy na Controller da kwamishinoni da muka zo da su, matan 'yan majalisu, matan ciyamomi da matan kwamishinoni da kuma tawaga ta musamman wanda muke tare da su da waɗanda muka tarar a wannan gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kaddari mun sake dawowa a wannan gida. Kamar yadda bayanai suka gabata, mun zo lokacin da ana yaƙin neman zaɓe. Mun neme su da su sa mu cikin addu'o'in da suke yi a wannan gida nasu mai albarka. Kuma alhamdulillah, mun gode ma Allah, buƙata ta biya, Allah ya anshi addu'a. Ga ni yau na dawo a matsayin matar gwamnan jihar Kebbi, kamar yadda suka sani. Allah shi yarda. Amin. To alhamdulillah, bisa ga abubuwan da muka zo, zuwan mu ta farko, abubuwan da aka ce mana ana yi, mun zo yanzu mun ƙara ganin zahiri bisa ga irin karance-karancen da suka yi wa'annan bayan Allah. Ina ƙara mai jaddada muku cewa wannan zama da kuke yi wani ƙangi na Allah ka son ya cire ku daga wuta ta jahannama. Shi a dalilin da ya kawo ku nan, domin kurakuran da kuka aikata Allah ya share su. To muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sa duk ɗaya daga cikin ku wanda ya fita wannan gida, darussan da ya ɗauka da ilimin da ya samu na Alƙur'ani da koyarwa ta addinin Musulunci ya zamana ya zama darasi gare shi da kuma zuri'a ce wanda zai ƙetare siraɗi da shi. Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri.
Kuma Allah ya nuna muku kowane daga cikinku ya ƙare zama na waƙafi, ya koma ga iyalin shi. Sannan muna ƙara godiya ga controller da sauran ma'aikata na wannan gida bisa ga irin tsarurrukan da suke da su na gyara halinka. Dama duk inda mutum ya zauna, hali ne zai kasance daidai da wanda yake tare da shiya. In Allah baka abokin zama na gari, za ka yi ɗabi'u na gari. Wancan kuma ba za mu ambace shi ba don ba shi muka fata ba. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa a mizani, kuma Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya sa za mu ga wata shekara. Kamar yadda kuka sani, jiya an yi independent, ranar da Najeriya ta cika shekaru 63 da samun 'yanci. Ana abubuwa, to mun zaɓi mu zo wannan wuri domin mu taya ku murna ganin wannan rana da kuma abubuwan da za su gabata. Kamar yadda kuka sani, lokacin da muka zo na farko mun kawo muku abinci da sabulai ne. Ko yanzu ma Allah ba mu iko mun zo muku da shiya da wasu abubuwa. Game da ƙorafin da aka yi na abubuwan da ake nema, insha Allahu za mu iya kan ƙoƙarinmu mu ga abin da muke iya yi, musamman ma gyaran masallaci. Za mu aiko injiniyoyi domin su duba su gani meye matsala. Sannan kamar yadda aka ce ana koyar da sana'o'i wannan wuri, to ina roƙo masu wannan gida, duk wanda Allah ya ƙaddari zai fita, ina son a sanar da ni wani an koya mai sana'a kaza, zai hita rana kaza. Za mu yi ƙoƙari da izinin Allah mu ga mun bashi abin dogaro da kai. Sannan ina ƙara roƙo da duk wanda muka zo da shi wurin nan, maza da mata, wannan aiki ba na gwamnati ɗaya ne ba, ba kuma na matar gwamna ne kawai ba. Alheri, Bahaushe ya ce danƙo ne, in ka yi shi za ka neme shi a gaba. To don Allah, kamar da suka yi ƙorafin abubuwan da suke nema, Kilin na wanki, sabulun wanka, wani abinci ko garin kwaki da kayan uniform, ba wai sai ka yi duka ba. In mutum uku ka ji za ka iya wa, za a rubuta, za ka kawo kayan mutum uku. Yawan mu da a wurin ga, ko guda guda muka ce za mu ba tallafi, ina ganin kila rabin gidan gyara kayan kanga za su samu alheri. To ina roƙo gare ku, kowace lokaci dai na roƙe ku mu haɗa hannu da ƙarhe mu ga cewa mun taimaka musu. Ko yanzu kuma na sake gaya muku, don Allah mu yi ƙoƙari. In saƙo gare ka wanda za ka kawo, akwai wanda za a tuntuɓa a ce wance wane ta ba da saƙo a kawo. Duk abin da Allah ya hore muku, in kwali guda na Kilin ne ko na sabulu ko ma menene, kowane daga cikin ku ya ƙoƙari ya bayar saboda Allah. Alheri baya kaɗan, sannan Allah ba shi da alheri komi kankanta ce. Sannan mu dukanmu muna ayyuka domin mu samu shiga aljannar Firdausi, amma ba a san wani aiki ne za ka yi Allah ya gafarta maka ba. Da yawa za ka yi, a'a, ɗan kaɗan za ka yi, Allah masani. Abin da yake buƙata tsalkake niyya da zuciya. To da Allah mu yi gaba ɗaya. Sannan ina mai ba su shawara su kuma wanda azzan na gidan ga su ƙara haƙuri bisa ga wa'adin da aka ɗiba musu. A kwana a tashi, insha Allahu za a waye gari ba ku ciki. Ku yi ƙoƙari ku ƙara zama masu ɗa'a, masu kasancewa da samun abubuwan da aka koya muku su zama muku abin dogaro da kai. Ina godiya kuma da duk wanda ya zo wurin nan, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ƙara maimaita mana wata shekara. Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki jihar Kebbi, Allah ya taimaki gwamnan jihar Kebbi. Har yanzu ina ƙara neman addu'o'inku cikin wannan gwamnati. Ku da azzannin wuri guda kuna da natsuwa ta musamman. Don Allah ina roƙonku ku ƙara yi ma gwamnan jihar Kebbi addu'a. Allah ya sa ya mulki gashi lafiya, ya ƙare lafiya. Sannan duk abin da yake buri na alheri, Allah ya cika mishi, Allah ya bashi iko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Gabatar da wakilin controller gaba ɗai, shugabanmu na jiha Richard Yashi, insha Allah mai gidanmu DCC, Akwai buƙatar shi karan kai ne uban taro da aka zo gida ne gaskiya waɗi kalma ɗaya ko biyu, don gaba ɗaya wannan tsarin ya saba ma abin da aka yi tunani. Allahu akbar! Za mu gabatar da mai gidanmu, babanmu, shugabanmu na wannan gidan na gyara halinka, DCC Alhaji Abubakar Ladan, wanda duk gaba ɗaya wannan tawagar sun zo su taya shi murnar wannan independent ne, kuma su ga halin da mutanen shi suke ciki. Da haka ranka ya daɗe, bismillah, ko da kalma ɗaya biyu.
Zan ce a tarihin gidan yari ko gidan gyara halinka ba a taɓa samun kamar haka da aka yi ba. Haka muna godiya gare ki ƙwarai da gaske. Kuma insha Allah ababen da aka bayar, mun yi alƙawari za mu ba da su wanda ya cancanta a ba su. Sannan na biyu, muna roƙon Her Excellency ta taimaka mana. Nan gidan akwai wato ɗaurarru wanda suke suna jiran hukuncin kisa, akwai masu ɗarmin rai da rai. Muna roƙon ki, ranki ya daɗe, ki taimaka mana zuwa ga His Excellency Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya shigo cikin wani al'amari, ya taimaka musu a rage waɗannan sentencing zuwa life imprisonment ko kuma a rage zuwa shekaru. Allah, muna roƙon ki ki taimaka muna. Sannan zan ce mun yi godiya ƙwarai fiye da yadda aka tsammani. Ban ma san abin da zan faɗa ba gaskiya. Alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, a wakilin controller, insha Allah DCC Richard Yashi, insha Allah zai jawabin godiya na ƙarshe sai a rufe insha Allah.
Her Excellency, the wife of the Executive Governor, Mrs. Hajia Zainab Nasir, the wife of the Deputy Governor, commissioners that are here, the entourage, the press, ladies and gentlemen, I want to, on behalf of the Controller of Corrections, in person of Mato Umar Mamuda, standing on his behalf, as you have heard my name, I am DCC Richard Yashan. I am very, very excited with the happening. I have gone round some of the states, but I've not been able to witness a program like this. In fact, a mother is always a mother. And your presence here, I want to assure you that you will not regret coming here because of the blessings that will follow you. I want to also say that the prayers of those that are on incarceration, God always hear their prayers. And that is why when I was hearing the way you started, even when you were doing the campaign, you are yet to become what it is today. You started considering the correctional service. And even when you came, you know all these men, they are here, they are praying, and God have answered the prayer and you became the first lady of the state. Therefore, I want to encourage the mothers that no matter what, even if your child is under incarceration, don't lose hope. They are present here. We have a process, and we, as the name implies, correction, we try our best to ensure that we inculcate morals on them. We try as much and ensure that we give them skills so that even by the time they are discharged, they will be useful to themselves and be useful to the society. That is the role we are playing. Therefore, by the time you are going back or before you go back, you pray for us. Even when you go back, continue to pray for us so that these men that are here, they will become governors tomorrow. They will become directors tomorrow. They will become whatever we are thinking they cannot be tomorrow because of your prayers. I want to conclude by saying the gesture you have on behalf of the Controller of Corrections and the staff of Nigeria Correctional Service, I want to wish you well. Even as you be moved from here, God will guide you. And I pray God will help us to demonstrate love to the end. And this love Doesn't have an end because of the fruitfulness that is on it. So I believe you go safely and God will guide you. Thank you.
DCC Richard Yashi, aka ji jawabin godiya a madadin controller gaba ɗaya na gidan gyara halinka jihar Kebbi kenan. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki akan wannan falala da ya muna, muka samu shugaba mai tausan mu ta zo ta saurare mu har mu samu alheri da albarka. Allah ta'ala ya ƙara mata alkhairi da albarka, Allah ya tsare. Sai addu'a insha Allah. Kamin nan ana ƙara sanarwa, duk wanda ya alkawali to kada ya ba kowa sai Malam Rashid Bala, gashi can gare za mu ansa insha Allah. Kada ka ba kowa ya kawo, saboda shi za mu tambaya kuma shi ya cancanta ya kawo, kamar yadda ita mai girma First Lady ta yi umarni insha Allah.
Mamar mu ce, gatar mu ce, gata uwar marayun Kebbi jaruma, Hajiya Nasare NUT uwa, mai gaskiya sannu sarauniya. Mamar mu ce Kebbi birni ƙauye ma, mai gaskiya kun ji matar jarumi. Kebbi na jiya marayu ai naki ne, farko uwa Kebbi kuwa naki ne. Kuma an yaba ki tausayi halin ki ne. Kebbi gafarar uwa ban ga kamar ta ba. Mace mai natsuwa ku ban ga kamar ki ba. Duk mai ja da keke.
Matar Nasir Idris Ƙaura, matan jihar mu kin musu gata.
Babban goro sai magogin ƙarfe.
Uwar gida sarautar mata.
Mu ba Ma yin kiɗa guda har safe.
Zainabu Nasare yan
Duk wani mai tatsa dole ya san tsife.
Uwar gida sarautar mata.
Ba ta gaban ki yanzu sai dai baya.
Zainabu Nasare yan
Ina da kamar ki bancin tuwo gaya.
Uwar gida sarautar mata.
Sannu uwar mai uba har da maraya.
Zainabu Nasare yan
Ke kin yi abin yabo, tilas ne mu faɗi.
Uwar gida sarautar mata.
Mai ke kullum a rai yana jin daɗi.
Zainabu Nasare
Duk tafiya in babu ke ya bata da daɗi.
Uwar gida sarautar mata.
Uwa kowar riƙa ki kullum kuli.